Karfe 7 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 6 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 19.
Ka misali.
Mai sauraro, barkanmu da safiya da fatan mun tashi lafiya, ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Gwamnatin jihar Sokoto a Najeriya ta sanar da dakatar da hana fitar da kayan abinci a ƙoƙarin shawo kan tsadar kayan abincin. 'Yan takarar shugabancin Senegal sun buƙaci a gudanar da zaɓen ƙasar kafin ranar 2 ga watan Afrilu. Hakanan za ku ji cewa Afirka ta Kudu ta buƙaci kotun duniya ta yanke hukuncin haramta mamayar da Isra'ila ke yi wa yankunan Falasɗinawa. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Gwamnatin jihar Sokoto da ke tarayyar Najeriya ta sanar da hana fitar da kayan abinci domin kawo wato domin shawo kan tsadar rayuwa da kuma hauhawan farashin da ake fuskanta a jihar. Faruk Muhammad Yabo na ɗauke da ci gaban rahoton.
Yanzu haka dai matsalar tsadar abinci ta kai kusan kowa ga tagumi, lura da yadda tsadar kullum ke daɗawa ba sauka, duk da yake an ɗan samu sauƙi a kwanan nan. A nan wani magidanci ne a kasuwa ke ƙoƙarin riƙa abin da zai kai gida.
Ya shinkafa. Amma miya magana. 3,000 da 50,000. Allah ne kuɗin sassafta.
Wannan malami ya ce abin ya zarce tunani.
Musamman da ita shinkafa. A ce magidanci mu da ita mun saba ci. Kana sayan shinkafa tun tana ma kusa da tana irin ko 1,000, shinkafa ta kai ta yi tsada. Ta kai yanzu har ta kai 3,000, har da yanzu jiya 3,400, amma yanzu saboda abin ga da matakan ga da an ka ɗauka ta dawo 3,300.
A kwanan nan ma sai da wasu fusatattun matasa suka gudanar da zanga-zangar nuna damuwa da tsadar abincin. Gwamnatin jihar Sokoto da ta kira taron masu ruwa da tsaki kan harkar abinci na nuna damuwa, a ta bakin mataimakin gwamnan jihar Idris Muhammad Danchadi.
Shi yasa muka ce to mu zo mu yi mitin da 'yan kasuwanmu da malamai cewa ai masu waɗanga masu ruwa da tsaki wa azirin Allah ji tsoron Allah. Al'amuran nan yadda wani zai ɓoye abinci don shi tsada don ya saida gobe, ya sani cewa in yayi haka nan to bai kyauta ma kai ne, bai kyauta ma saura ba.
Kuma kuna sa ran abin zai tasiri?
Ya yi tasiri domin duk sun zo kuma sun sani, kuma wa'azin da an kai musu wallahi duk ya kama su.
Yanzu haka dai gwamnatin jihar Sokoto ta kafa dokar hana fitar da abinci zuwa wasu makwabtan ƙasashe da a ganinta yin hakan ne ke daɗa ƙarawa kayan abincin tsada. Faruk Muhammad Yabo, Sokoto, RFI Hausa.
Ƙungiyar direbobi masu dakon man fetur a Najeriya ta sanar da janye yajin aikin da ta soma a ranar Litinin ɗin da ta gabata. Matakin hakan ya biyo bayan shiga tsakani da gwamnatin ƙasar da sauran masu ruwa da tsaki suka yi a fannin man fetur, inda shugaban ƙungiyar na ƙasa Uthman Yusuf ya umarci mambobinsu da su koma bakin aiki nan take. Ƙungiyar ta tsunduma yajin aiki ne sakamakon tsadar man gas da ake samu a ƙasar, domin dai rahotanni sun nuna cewar ana sai da litar man gas guda daga tsakanin naira 1,250 zuwa naira 1,400. Hukumar ƙididdiga ta Najeriya ta fitar da rahoton cewar adadin marasa aikin yi a ƙasar ya ƙaru zuwa kashi 5 cikin 100 na a rubu'in uku na shekarar bara, daidai lokacin da ake fama da matsalar tsadar rayuwa bayan da gwamnati ta sanar da janye tallafin man fetur. Shamsiya Haruna na ɗauke da ci gaban labarin.
Adadin marasa aikin yi a tsakanin matasa 'yan shekaru 15 zuwa 24 ya tashi zuwa kashi 8.6 daga kashi 7.2, inda rashin aikin yi a cikin birane shi ma ya karu zuwa kashi 6 daga kashi 5.9. Najeriya, wadda ita ce ƙasa mafi yawan al'umma a Afirka mai sama da mutane miliyan 200, na fama da rashin aikin yi tsawon shekaru da dama sakamakon karuwar yawan al'umma da ya zarce ci gaban tattalin arzikin ƙasar. Rahoton na hukumar ƙididdigar ya ce adadin rashin aikin yi ya faɗo daga kashi 33 a cikin rubu'i na hudun shekarar 2020 bayan da gwamnati ta sake fasalin dabarun ƙididdiga. Sai dai duk da haka rashin aikin yi na ci gaba da karuwa, inda masu aikin dogaro da kai ke da kashi 87, wato kashi 12.7 ke aikin albashi. A 'yan watannin nan al'ummar Najeriya na kokawa bisa matsalar tsadar rayuwa da karyewar darajar kuɗin ƙasar mafi muni kenan da aka taɓa gani a tarihi.
Ƙungiyar alƙalai ta Jamhuriyar Nijar ta umarci mambobinta da ke cikin kwamitin yaƙi da cin hanci da rashawa su fice daga cikinsa. A cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun babban sakataren ƙungiyar Dabo Yahaya, ta ce tunin ƙungiyar ta miƙawa alƙalan da ke cikin kwamitin takardar buƙatar hakan a hukumance.
A Jamhuriyar Kamaru kuwa, an samu hauhawan farashin kuɗin mota sakamakon ƙarin kuɗin man fetur da gwamnatin ƙasar ta yi, a yayin da aka ƙara kashi 15% na kuɗin sufuri, bayan wani zama da ministan masana'antu da ƙungiyar 'yan kasuwa da motocin haya suka yi. Maiwada Musa mai sharhi ne kan lamuran yau da kullum a ƙasar, ga kuma abin da yake cewa.
Game da abin da muke ciki a wannan ƙasa na yin tsadar rayuwa, ba abin da ya kawo shi sai illa wannan ƙari da gwamnati ta yi wa kuɗin mai. Shine faskara ya sa mutane cikin ha'ula'i. Nan za ka yi tafiya, inda za ka biya jaka zuwa biya, za ka biya jaka 2. Dan masu kabu kabu a cikin gari ma abin yana nema ya faskara saboda masannan kuma su 'yan kasuwa, abincin da suke kawowa daidai wanda talaka zai samu ya ɗan saya sa bakin salati, dole sun ƙara kuɗi saboda sun ce an ƙara kuɗin sufuri.